Allah ya shirye ku. Wannan shine amsar da na buƙata wajen kwana 3 ko 4 ba wanda ya bani, inda dakta ya kama sunan wani ya ce masa kafiri, ba a samu ba. Sai kuma ni na taimaka muku, sai kuma na taimaka wa dakta, sai kuma na taimakawa da a sunna, sai na kawo bidiyon dakta yana cewa ba a yi, kuma a wannan wajen da kuka yi. Kaga ai in kana neman wanda ya taimaki dakta, Alkanawi ne, a hankalce fa, a shar'ance fa, a gaskiyance fa. Amma a hauka ni ne maƙiyinsa, amma a wawanci ni ne maƙiyinsa, amma a jahilci ni ne maƙiyinsa, amma a ilmance to Alkanawi ne masoyinsa. Shi yake kore masa wannan abin da wa'insu suke ƙoƙarin tabbatarwa a inda yake zaune saboda ƙiyayya kawai. To Allah ya shirye su. Saƙo dai ya isa, alhamdulillah. Wannan shine abin da na nema abin. Shi kuma wannan abin da na yi na biyu, shi yasa topic ɗin ko ka ga na wannan, saboda kana ji in kana tattaunawa kakka yadda. Shi yasa na toshe kunnuwana, kakka yadda wani wawa ya zo ya ɓata ma topic, ya zo ya yi ma ta'amimul khas wanda ba a yi, sai dai a yi takhsisul am. To kakka yadda wani wawa ya zo ya ma ta'amimul khas ga abin da kake magana a kansa, sai ka je ka saurare shi, in ya tashi sai ya faɗaɗa, sai ya sa ka bi shi jeji. Ba a haka in kana da wayo kenan, in ka san ilimin tattaunawa ba a haka. Ke sa Allah ya saka wa malaman musamman na jami'a da alkhairi, sun koyar da mu yanda ake tattaunawa, musamman cikin babul qiyas, cikin wa'insu abubuwa da ake ce musu qawadihul illa, irin su al-istibsar, fasadul i'tibar, al-mutabaqa, al-mujib, al-qalb da dai sauransu, duk ga su nan inda ake tattaunawa tsakanin al-mu'tarid da kuma al-mustadillu, duk an koya mana. To in kana da wayo, kana da wannan ilimin, zaka wahal da jama'a. Shi yasa ka je kai karatu ɗin uwa zai taimaka ma, zaka wahal da jama'a, saboda in an nemi a saukar da kai baka sauka abin nan dai sai ko a yanzu dan Allah wane ne bai gane an ci amanar datta ba? Waye bai gane ba? Wallahi kowa ya gane. Duk wanda ya saurare ni ya san an ci amanar datta, kuma an ci riba. Ribar da aka ci shine daga cikin majalisin wani ya zo ya tabbatar da eh an ci amanarsa. In kana so ka ji wannan, to akwai wani ɗalibin dakta wanda suke tare da shi haka. In ka duba wannan page ɗin nawa zaka ga ya tabbatar da an ci amanarsa. To saƙon da nake so kawai a gane kenan. Na farko ka gane wannan khawarijanci ne, ka gane ba da awas sunna bace, sa'annan ka gane Dr. Idris bai taɓa ba, kuma gashi ya ma ce ma ba a yi. Wannan abin nake so a gane, kuma an gane, alhamdulillahi. Ina ganin zan sa number waya, zan sa number waya. Allah kuma ya ji kan dakta. Amma dakta har ga Allah ka fita, wallahi kayi bayani. Abin ne dai yana cikin zukatansu lokacin da kake wannan bayanin, munafunci ya hana su bayyanawa. Suka bayyana ma saɓanin abin da yake cikin zukatansu. Shine abin da yake akwai kenan. Amma dakta wallahi ka fita har ga Allah. Allah ya ma rahama. Allah ya ma rahama, Allah ya ma rahama, Allah ya ma rahama. Tsaya mu dan ƙara sawa ga nan ba kira nan da Allah. Ga nan ba kira nan. Ga nan ba kira nan. Tsaya mu ƙara sa dakta, tsaya mu ƙara sa dakta. Tsaya dakta ya ƙara bayani.
Babban damuwansu da na ce ba na neman taimakon Ibrahim Inyas, ba na neman taimakon Shehu Tijjani, ba na taimakon Abdulkadiri, sai suka to da na ɗan zarce.
Da je wajen maza suka ce to kun ji ya zagi manzon Allah.
Haka suka yi ma wallahi.
Ka san wallahi ba da musu ba maganar manzon Allah ba ne. Da ban ambaci wannan shehunan ba, shiru da su. Ba wurin su, shiru da su ji. To Allah ya tona asirin su. An gano ba maganar manzon Allah ba ne, maganar waliyanku ne. Yawa, mu ko ba ma zagin waliyai. Don Allah ku ta waje na zagi Shehu Ahmad Tijjani tunda nake karanta ko Ibrahim Yas, ban taba zagi ba, ba na zagi. Ba ma zagin su. In su waliyai ne ba ma musu hasada. Amma mu abin da ya zo littafai da ake jingina musu muke cewa ba daidai ba ne. Abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, zai suke Yaqutul Farida, irin su fata duk ga suna muke ce ya saba mu Qur'ani, ya saba mu hadisi. Amma mu ba ma zagin su. Wallahi ba ma zagin su. To da kan nan matasan mu ba mu yadda ku zage su ba. Ba mu yadda ku zage su ba. Amma abubuwan da ke cikin littafansu na zindiƙanci ku fito ku faɗa. Akwai wata ƙa'ida da Ahlus Sunna suke tafiya kai shine za ka iya cewa aiki kaza kafurci ne.
Kaji. Akwai wata ƙa'ida da ahli sunna suke tafiya a kai. In ji Dr. Idris. Akwai wata ƙa'ida da ahli sunna suke tafiya a kai. Shi yasa nace khawarijanci suka yi a wajen nan. Tafarkin khawarij suka hau bayan rasuwarsa. Ga wani yana kira, zan ɗauka. Khawarijanci suka yi. Ya ce akwai wata ƙa'ida da ahli sunna suke tafiya a kai, in ji wa? In ji Dr. Idris. Kaga wa'yancan abin da zaka ce musu, ka ce a'a, ahli sunna ne masu tunanin khawarij, ƙila bisa jahilci. Eh, abin da zaka yi musu kenan, ba su san manhajin ba ne, ka ce ƙila bisa jahilci ko bisa son zuciya. Eh, amma dai dakta ya ce akwai wata ƙa'ida da ahli sunna suke tafiya a kai. To in ka saba wa wannan ƙa'idar kai, to kai ba ahli sunna ba ne. Sai dai kuma a ƙa'ida ba a cire mutum daga ahli sunna dan ya saba. Kai ko a cikin usul ya saba, ba kai tsaye ake cire shi daga cikin sunna ba. Wannan dai bawan Allah dai ya dage yana ta kira na. To tsaya in fara wannan, amma na ƙara sa dakta ne dan ya ƙara maimaitawa ba a yi. Amma tunda ka ta kira to na baka dama. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Sheikh.
Amin, kai ma Allah ya saka ma dan uwa.
Wato malam, wannan wato ita ake kira takurun kus. Da muna yaran aka yi tatsuniya aka gama sai a ce takurun kus, wato magana ta kare, ƙarshen tatsuniya kenan. Wato wannan dai ƙarshen magana ta zo kenan. Wa'anda suka zo suka ɗaure ma shi wancan mutumi wanda ya wannan magana gindi, kaga yanzu sun ji kunya. Tun da gashi dakta malam, alhamdulillah.
Akwai wanda ma suka ɗaure masa gindi.
Eh, akwai wani wanda yana nan shine wanda ake ganin shine babban ɗalibin dakta ɗin. Na gaba gaban dakta, wanda a lokacin da daktan ba shi da lafiya shine ya yi ɗawainiyan komai, hatta shine ya zo yana cewa ma dakta a gaban shi cika da kalmar shahada. Wallahi malam, naji da kunne na ya fito ya bidiyo ya ce wannan maganar gaskiya ce, a kira sunan wani a ce mishi kafiri daidai ne. Wallahi ma ya yi bidiyo.
To Allah ya kyauta. Ci gaba da bayanin ka.
Dakta ya ce shi ba aƙidar shi bace. Ya ce ko bai da yaran shi su yi ba.
To kaga kamar aicin amana ne ko?
Sosai malam, akan kujera fa ya zauna, program ne da kyau sosai malam. Wallahi ya tabbatar da wannan maganar.
To amma da sai ya zo ai gabana mana. A gaban ku shi ya je yana tabbatarwa ga wanda yake abu, kaje kuma gurin wa'ansu kana gaya musu.
Shi ne abu yake bani mamaki ni ma, Sheikh.
Ko?
Kamar yadda ka faɗa, sun fi mu sanin ka, sai su kira ka. Sai wannan magana gaskiya ce. Ga ta a cikin wannan littafin, ga ta a cikin wannan littafin.
To.
Ya ce wani yaro wani ne ya gama abin da zai faɗa kuma ya zo ya tabbatar da wannan magana, gashi dakta ya ce ba ruwan shi. Ba ruwan shi. To iya soyayya kenan wanda wallahi malam wannan ita ce soyayya da za a ake nuna wa mutum yana raye har bayan ran shi.
Amma wa'incan wallahi munafunci ne sosai, wato kawarijanci ne dai kawai. Akwai wani abu a zuciyarsu, saboda shi mai majalisin yana nan, sun san ba zai yadda da wannan abun ba, ba su fito da abun ba sai bayan ya tafi. Hawa Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya sauke malam. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu dai duk wanda zai gane, Allah ya nuna mishi hanya mai kyau farakal. Dakta ya fito ya ce ba aƙidarsa ba ce. Mu da ake ganin mu ne makiya dakta, amma kuma a gurin mu ake ganin wannan abu. Su kuma masoyan sai suna fitowa suna ƙara dilmiye mutane. Ok, to yanzu in gaba ɗaya wanda suke sauraron su suka tafi akan waccan tafiyar ba.
So Allah ya kyauta.
Amin shi Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Ga wani yana kira. To. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka dai, da wa muke magana?
Samsu, alo?
Yawa, muna jin ka, muna jin ka dan uwa.
Na akan kan da dama tambaya gare ni.
To, muna jin ka.
Na'am, game da abin nan kadiyan Malam Mujaddid.
Na'am, muna jin ka.
Wato kina kan kan cewa da ya ambaci sunan mutum karra almuayyan da ya ce masa kafiri, shi abin da kenan shi yana nufin cewa khawarij cikin.
Eh, haka Dr. Idris Ayyaci. Ko kai baka ji Dr. Idris an danna ba?
A babu, haka Imam Idris ya ce, na sani.
A'a, to yanzu kana nufin ka ce Dr. Idris ba daidai yayi ba kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba, zan kai ka.
To amma dakta yayi daidai abin da ya faɗi? Yanzu dai kana ji, ni da na so kai mana bayanin wanne ne daidai tsakanin aikin wannan da maganar dakta. Na ɗauka kawai za mu baka dama ne sai ka bayyana mana wanne ne daidai.
Wato kenan
To.
Malam Mansur ya ce masa kafiri kai tsaye. To in dai aka yana tabbatar da cewa kawarijanci ne. So in tabbatar da cewa Malam Jafar shi ya fara amba
Okay.
Sunan Yusuf Ali na Kano ya ce masa kafiri. To wato kenan shi Malam Jafar shi ma khawarij ne kenan. Tambayar da nake son yi kenan.
To. Kaga wato abin da yake faruwa, kana ji? Kayi wa Malam Jafar sharri, kayi masa sharri wallahi. Kayi masa sharri. Kayi masa sharri gaskiya. Kayi masa sharri. Kuma wannan ba wai irin wannan ba ne. Kuma wannan na fahimci kamar kuna da gilli game da Malam Ja'far, kuma ba shine topic ba. Malam Ja'far cewa yayi masa zindiki ma, tsaya ka ji kalmar da ya faɗi, sha yi zindiki, har ya ƙara da cewa ko shi yayi sallah, sallarsa ai ba ta yi ba. Sannan kuma ya faɗi ya ce sai da aka yi kiransa, waɗanda suka tabbatar masa da wannan ya ce ba ma ahli sunna ba ne. Yanzu dai da Allah kana ji, wannan ba shine topic ba da Allah. Yanzu tsakanin abin da wancan yayi da bayanin Dr. Idris, wanne ne daidai? Wancan na baka amsa tun da ka riga ka kawo. Amma yanzu da bayanin da Dr. Idris yayi, a matsayinka na ahli sunna, ni da kai nake magana. Yanzu ɗauki matsayarka sai mu buɗe littafi tsakanin ni da kai. In ka ɗauka sai ka buɗe littafi, ni ma sai in yi challenging ɗinka sai in buɗe littafi, zai fi.
Yanzu ni abin da nake so in ce.
Wanne kai ka ɗauka?
Malam Mujaddid.
Na'am. To ina jin wannan yana da ɗan matsalan network. Ku ɗan ƙyale shi na ai na fi so ka ɗauka, in ka ɗauka to sai mu tattauna.
No.
Kana ji?
Ni zan ɗauka kenan.